Dole ya kwanta da kai in ba ya san gari ba, dole ya kwanta yayana da rana. A'a.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri na musamman da ke tattauna akan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya. Tun daga kan 'yan damben da masu gidan dambe da 'yan kallon dambe da dai sauran al'amuran da suka shafi harkar wasan dambe. A wannan karo ga mu a gidan wasan damben gargajiya na Tambuwal ɗin Sokoto, garin Katsinan Dikko, Open Theater. Tare da shahararren ɗan wasan nan Bahagon Bahagon Mai Bulala na ɓangaren yankin Gurmaɗa. Duk mai bibiyar tashar Ɗan Sokoto TV, Bahago Mai Bulala ba bako ba ne a wajensa, ya ji shi ya sake jin shi. Sai dai a wannan karo muna cikin wani yanayi ne da muke fuskantar azumi na Ramadana, wanda dukkanin al'ummar musulmin duk duniya gabaki ɗaya ke ƙoƙarin ganin Allah ya sa mu ga cikin sa lafiya, mu ga wucewar shi lafiya, kuma Allah ya karɓa mana ibadan da muka yi. Bahago Mai Bulala, muna maka barka da wannan lokaci.
Yawa, barka ɗan jarida.
To Bahago Mai Bulala, gashi ana shirye-shiryen shiga azumi, bai fi sauran kwana 2 ba ko ɗaya, amma ga haka ma kana garin Katsina, kuma ka shaida wa duniya cewa kai ɗan jihar Jigawa ne. Ya yake a wajen naka? A nan Katsina za ka yi azumi ko kuma can Jigawa za ka je?
A ɗan jarida, ni ya za a yi na azumi a nan Katsina? Zan yi azumi a gida ne. Daga nan zuwa garinmu ba nisa sosai. Ni ina Jigawa, kaga ko daga nan zuwa Katsina zuwa Jigawa ai ba nisa. A gida zan yi azumi.
To in ka je gidan hutu aka je ko kuma a'a za a yi azumi? Saboda akwai 'yan damben da ake ganin kamar cewa ba sa azumi. Kana daga cikin 'yan damben da ba sa azumi?
Ni wannan shigar da kake gani, da kake ganin kan nan nama, in na tashi zuwa gida askewa zan yi.
Eh, gashi na kan naka wata tutar Najeriya, wata ja, wani fari.
Iyayena su ci gaba da taya ni da addu'a, ni ma in ci gaba da addu'a da neman ɗan abubuwan da ba a rasa ba. Na yi azumi na lafiya, in lokaci ya yi damben sallah sai na dawo na ci gaba.
Na ji.
Amma in Allah ya yarda ni ba abin da zai sa ni azumi a wani gurin. Tunda akwai gida, kuma azumi in dai kana son ka ji daɗi ka je gidanku ka yi ko ina kake.
To Bahago Mai Bulala, kana cika azumin ka tashi, kana cika shi 30 ko kuma ana yin 15 ne ko 10 sauran al'umma su ma?
A gaskiya ni azumi na tayin azumi na, in dai azumi na duniya ya zo, ina yin azumi gaba ɗaya 30 ne. Ba na cewa wai na yi 30 ba 30 ba ɗaya ko ba biyu ko ba uku, a'a, ni azumi gaba ɗaya nake cikawa in Allah ya yarda.
To Bahago Mai Bulala, wai bayan watan azumin Ramadana da duk duniya ake kamar yadda ka faɗa, kana ɗan ware wani azumi na nafila ko na sunna a ce ka ɗan yi shi domin aikin ibada?
To ni da ba kisa ne ba.
Eh.
Ya za a yi? Ai na kisa ne zai yi azumi 100 ko?
Eh.
To ba kisa ne ba. Azumi dai kawai na duk duniya ni shi nake yi, wanda kowa da kowa yake gaskiya.
Na nafila fa ba za ka yi ba?
A gaskiya ni ban yi ƙarya in ce na taɓa yi ko ina yi ba. A'a, ni dai azumin duk duniya ne da kowa ke yi shi nake.
To kana fatan wata a ce kai ma gashi kana azumin nafila ne kamar Litinin da Alhamis domin samun lada?
Eh, a gaskiya ina fatan wannan kan, tunda dai ai samun lada, lada baya kaɗan baya yawa.
Ladan baya kaɗan? A lada.
Baya yawa to. Lada baya yawa.
To Bahago Mai Bulala, gashi dai ana saura kwana 2 a tafi wannan azumi gaba ɗaya na duk gari, kuma kana buga harkar wasan dambe.
Eh.
A tunaninka za ka tafi da nasara ne a ce dambenka na ƙarshe ka yi kyakkyawan kisa ka tafi hutu, ko kuma kana sa rai kai za a yi kyakkyawan kisa ka tafi hutu? Ya kake tunani?
To sanin gaibu sai Allah, amma gaskiya ni kaina a cikin zuciyata ina yin wannan tunanin. Ina yin tunanin wai yanzu daga gobe ko yau shikenan an tashi damben. To Allah ba mu sa'a, kar a yi mun ta ƙarshe. Ko kuma ni ina buƙatar layi ta ƙarshe. To amma dai duk da wanda Allah ba sa'a, wasa ne, duk ɗaya ne, wasa wasa ne. Kowa na iya buge kowa.
Wai Bahago Mai Bulala ma kwanakin bayan nan 'yan sati biyu uku da suka wuce zuwa huɗu ana ganin kamar dambenka ya canza. Wanda kake zaburowa in kana dambe aka kamar kana ɗan lakwalakwa, me yake faruwa ne?
To wallahi.
Kai baka lura da haka ba?
Eh to gaskiya na ji kuma mutane suna ɗan yi min complain, suna cewa damben ka ya canza, waye waye ya canza. To ni ban san, ka san canzawa komai yana iya canza ma a kowane lokaci. Kana iya ka girgice ma ka canza abu baka sani ba, kuma ka ta tafiya a haka baka san ma ka canza ba. To amma mutane da suke ɗan gyara mana, gaskiya ina ɗan gyarawa a hankali a hankali, na ga abun ya fara koma mun yadda nake so.
Yanzu a gashi za a yi ajo na Ashafa a wannan gari na Katsina, kuma an gaito manya manyan 'yan dambe, ciki har da wanda ya shigo ɓangaren yankin ku na Gurmaɗa ya yi muku ɓanna, Zazu, wanda tun da ya zo Katsina in ba shagon auren tanga ba Gurmaɗa babu wanda bai shi, kuma kan ya tashi tafiya bai haƙura ba sai dai ya sami kintimimin jagora daga cikin ku, Garkocin da ya doke shi. Ana ganin kamar za ta haɗo ku da shi a wannan dambe, ya kake gani?
In ta haɗa ma ai haka, ai hakan duk lafiya lau ne tunda Ai a to ni ma na buge shi ai.
Amma kai ma ta buge ka ai. Ai na ka buge shi?
Na buge shi a Kano.
Shi kuma ya buge ka ina?
A Abuja.
A Katsina ba a taɓa yi ba?
A Katsina ba a taɓa yi ba.
To ya kake ganin an baka shi a ce yau ga damba an sa Zazu Bahagon Mai Bulala, kuma daga shi sai tafiya azumi, ya kake ganin wannan wasan za ta yi ma daɗi da farko ko ba ta ma daɗi ba?
A za ta min daɗi, amma zan iya ƙoƙari na. Iya ƙarfi na zan tattara da wani Timing ɗina da wani abubuwa da nake tunanin zan fita.
Hikimarka. Ka ƙure ta.
Zan kuma ya samu nasara, duk zan yi. Don in ga Allah ya bani sa'a, ni ma na yi abin da ya kamata.
To Bahagon Mai Bulala, akwai Gurmaɗa da ake ganin kamar cewa da a harkar dambe in dai dambe ake buƙata zaka ji an ce Gurmaɗa, saboda ana ganin kamar su ne 'yan nagada, kuma inda za ga suna duk inda aka ci Gurmaɗa zaka kamar sun ɗauki damben da sana'a a matsayin sana'a ba wasa ba. Suna cin nasarori, za ga Mai Takwasara ya ci kaza, garkuwan au garkocin da ya ci kaza, Dogon Ƙyalli ya ci kaza. Kai ma kana sa ran wata za ka tsinci kanka a cikin wannan layi?
A gaskiya ni kaina na san bana fidda tsammanin Allah ya yarda wannan layin yana nan zuwa wannan kusa ma ba da daɗewa ba.
Wasu na ganin cewa tsoron da kake da shi a harkar dambe shi yasa maka kake dan ja da baya baya, amma duk inda ake nema a ce ɗagawan mutum ta zo, tun lokacin da ka buge Alƙanin Bello, ka buge Bagon Shago 'Yan Sanda, kai dambe da Autan Mamman a Kano, ake ganin kamar lokaci ne ya zo ma, amma sai da kanka kake janyo damben. Me zaka ce da gangane da haka?
Ba haka ba ne. Shi komai da kake gani irin wannan na harkokin nan namu lokaci ne. Wani lokaci zaka ɗan yi performing a guri kaza, kai ta tashi, kai ta tashi, zaka koma wani gurin kuma ba lallai ka yi wannan tashin da kake a can ba. Ko kuma ɗaukaka dai lokaci lokaci, Allah zai iya ɗaga ka yanzu kuma ya ajiye kai ɗau wani, ka gane? To duk dai ita duniya kowa ya san da cewa dama haka ne. Za a iya nan ga yanzu kai ake yi, gobe kuma ba kai ba ne, wani ne. Kai ɗin an bar yi da kai. To ka gane dai kamar ma'anan. To wannan kawai ni ina ganin kamar Allah ne kawai ɗan ƙaddara da wasu wasannin ba sa yin kyau kamar na baya. Ka gane? To amma ba wani abu ba ne, in Allah ya yarda yanzu ai komai yana tafiya mun normal. Kuma wasa ana nan ana yi, babu sarewa. Ni kai ka sani a harkar damba ko ina da ko ina, duk ina ake neman ɗan damba, cikakken ɗan damba mai damba, na kai. Dan babu da wanda bana damba a duniya, duk 'yan damban duniya gaba ɗaya, ka gane? To da haka kuma me ake so a damban? Ai in dai kana yin wannan ka kai.
To yanzu misali ana ganin cewa ma dalilin da yasa kuka zo Katsina kuka makale saboda Katsina ba a dambe da yawa kuma ba a fitowa da wuri da sauransu.
Na duk
Sai wajen ƙarfe 6 ko 6:30 kuke fitowa ku gara dambe.
Ba haka ba ne. Duk
Sabanin wasu gari kuma Kano kuna garawa da wuri.
Duk wani ɗan damban da yake duniya, babu wanda bai zuwa Katsina, babu wanda bai zuwa Abuja, babu wanda bai zuwa Lagos, babu wanda bai zuwa Kano, babu wanda bai zuwa Abuja, Port Harcourt ko ina ne da duka dai gidajen dambanan kala kala. To in ka ji an ce mutum wai ya zo guri kaza ya zauna, to ka jira shi na wani lokaci. Na wani lokaci ne kaɗan, wani lokaci za ka gani a can ɗin da kake neman shi.
Ok, yanzu dai ba
Saboda mu 'yan damba da kake gani kamar kuɗi muke, ko ina muna zuwa. Dan kana tunanin za ka gan mu a nan, gobe ma za ka iya ganin mu a can. Ka gane? Don haka ni dan ka ga 'yan damban mu na Gurmaɗa ko na ina ne sun zo sun zauna a Katsina, to wannan duk na wani lokaci ne. Wani lokaci ba za ka gan mu a Katsina ba, za ka ji mu a Kanan ne da kake magana, ko Abuja ko ina ne, duk da inda ta kama.
Wai yanzu a dambe da wani irin da wani ɗan dambe kake kwaikwaya in kana dambe?
Wani nake?
Magabata misali kamar na gaba da kai, ko ma misali kudu da arewa Gurmaɗa, ko irin manya-manyan da suka, ko irin su Ebola, ko irin su Mai Takwasara, ko irin su Garkocin da, ko a ce ga damben wanda kai kake ganin yana burge ka, kana kwaikwayon irin damben sa, ko a arewa ko a kudu ko a Gurmaɗa, wani ɗan dambe ne yake burge ka kake, ko irin na can ma wanda ba su daidai da wuce irin su ɗan Shagon Baban Gida da sauransu.
Eh, to na gane. To ni gaskiya a harkar dambe yanzu wanda nake dan kwaikwayon dambansa, gaskiya mutum ɗaya ne wannan. Shi kuma abin da yake burge ni a damban nashi abu ɗaya ne yake burge ni, yasa yake burge ni nake ɗan yin kwaikwayon damban shi. In ina yin dambe wani lokaci a tunani na zan tuno da damban shi ne yake yi, shi ni ma na yi haka, sai in ga kuma Allah ya bani nasara. To gaskiya mutum ɗaya ne yake yin damban. Ni ma na ɗan yi irin shi ina jin daɗi.
Wani ɗan dambe ne wannan? Waye?
Ni gaskiya Garkocin da yi yana yin damba, gane irin bin da yake yi, ya jefa mutum da duka baya tsayawa ya tsaya wasa.
In ya rufe mutum ya bi kaɗan nan.
Kaga in ya fara bin mutum da duka bai daina. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. To ni gaskiya ni hakan nan da ni ma ina ɗan gwadanta wannan. Kuma ina jin daɗin haka.
To wani sa'in Ɗan sufurin nan tsalle-tsalle na ga shi ma wani sa'in kana jarba irin kuma wanda yake yi din.
Eh gaskiya. To kaga ai kaga kai ma ba faɗa ba ka faɗa ma haka, amma ga nan ka gani. To gaskiya Garkocin da ni iya wannan abin da yake yi, ɗan tsalle tsallen nan ko kuma ya rufe mutum da duka. Wanda ba jira sai an ɗaya ta yi kisa. To ni shi kawai shi nake yi kuma shi nake ɗan jin daɗi. Amma a harkar dambe mutum ɗaya nake koya wanda ya koya mun ba mugunta ba ƙeta.
Waye?
Mai gidana Mai Bulala.
Mai Bulala. To yanzu Bahagon Mai Bulala, me za ka gaya wa ko kuma wani kira gare ka ga iyayen gidanka musamman wanda suke kyautata maka?
To gaskiya ina da iyayen gida a nan Katsina, ko in ce muna da iyayen gida mu Gurmaɗa a nan Katsina sosai.
Akwai CDCO kan Giwa, akwai Dakta, akwai Ciyaman Gurmaɗa, akwai Alhaji Abubakar mai gidan mai na nan Katsina, akwai kuma wani mai gida na Sauki Fish, shi ma duk muna nan tare da su. Mu duk Katsina nan ba mu da irin su gaskiya. Suna taimaka mana ƙwarai ƙwarai sosai wa'annan wanda ka ji na lissafa ma ɗin. Ba mu da kamar su. Don haka muna godiya, muna godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu buɗi a harkar nema gaba ɗaya.
Musamman. To yanzu misali Bahagon Mai Bulala, gashi an ma tafi hutun azumi a kaddara. Wannan taimako da suke muku yi suke bayo ba gobe da Allah ya ba su dama suna taimaka muku. Kana sa ran taimakon nasu ya biyu a tura ma taimakon naka inda kake, ko kuma a su aji abun taimakon su sai azumi ya dawo sai a cigaba taimaka maka?
A to gaskiya dai duk wa'annan mutanen da kaji na lissafa masu Alhaji Habu, CDCO, Ciyaman Gurmaɗa, su Sauki Fish, su waye, duk dai gaskiya suna taimaka mana sosai. Kuma na san wancan azumin ma sun mana iya bakin gwargwado gaskiya na sani.
To wannan kana sa rai haka
Kuma wannan azumin ma na san cewar wallahi ba su sare ba, ai sun saba. Abin da ka saba ai ya fi jikinka. Kyauta kyauta hali ne, arziki ma hali, ai ruwa ma hali ne. Kowa da halin shi.
Wasu na ganin cewa wai kisan da kai wa Alƙalin Bello shi kaɗai ne kisan da ya faranta maka rai a duniya. Haka ne ko ba haka ba ne?
A gaskiya kisan da ya bani mamaki kuma ya burge ni.
Ba shi ba ne?
Eh, akwai kisa da ne gaskiya sosai wanda Sun tada mun hankali.
Wani kisa da suka fi burge ka?
Ai kwanaki ka mun wannan tambayar na gaya ma. Kaga a wannan kisan da ne gaskiya nake jin daɗi wannan ba zan manta ba. Akwai kisan da nawa Musa Alƙalin Bello. Akwai wani kisa da nawa Bahagon Autan Mamma. Akwai wani kisa da nawa Bahagon Shegiyar Mota, Bahagon Audu Argungu a Abuja. To ni wa'annan kisasuwan da kuma wasu da yawa na ba zan manta ba.
Su ne dai suke Kuma kai wani kace ma wanda yake bakanta ma da wanda aka maka?
Sun ma yawa ba zan iya tunawa. Wannan aka mun?
Eh.
To gaskiya kisan da aka mun wanda yake bakanta min rai, mutum ɗaya ne ya biya ni a Kano wanda kuma shi ban ƙara yin nan ba, ban rama ba, ban yi komai ba.
Waye?
To shi kuma tun daga wannan lokacin bai tuɓewa. To shine wanda yake bakanta min rai, har ma kuma ya zo ya zama ɗan uwana, abokina.
Waye? Wani na?
Saboda bai tuɓewa ya yi da kacici Alan Ali. Shi kaɗai ne ya buge ni wannan ban rama ba kuma nake jin haushi har na
Ana ganin kamar kana tsoron Bagon Sama'ila saboda dukan ciki.
A'a, na bubbuge shi a nan garin ka.
Eh, ya buge.
Na bubbuge shi a Abuja kuma har yanzu muna dambe. Ko yau aka so damben za a yi.
To masu kallon mu sauraron mu, tattaunawa muke nan da Bahagon Mai Bulala na ɓangaren yankin Gurmaɗa, wanda yake fatan cewa insha Allah ta'ala wannan kan nashi kuke gani ja da fari da bulu zai aske shi domin fuskantar lamarin bautar Ubangiji.
Zai sabba.
Eh. Aje.
Nan ma ta aibu aibu ya ce kuna gani.
Muna fatan ku kasance da mu a shirin domin jin mu ɗauke da wani ɗan damben muna.